Ɗaya daga cikin 'yan siyasar Najeriya wanda ake cewa Femi Fani Kayode ya yi wani tsokaci game da rikicin Isra'ila da kuma Palestine, a inda ya harba ƙalubale kan cewa shin Isra'ila ta wofantar da 'yancinta na zama ƙasa mai cikakken 'yanci ne ko yaya? Kamar yadda jaridan Premium Times Hausa ta rawaito cikin jawabinta a wato ainihin 3 ga watan Januwari shekara ta 2024, a inda ya wallafa jawabin nasa a shafin nasa na X. A wani faifan bidiyo da na wallafa a shafina, a inda yake cewa ya nuna hotunan wasu fitsararren Bayahude na ikirarin cewa kowane Balarabe da ke zirin Gaza maƙiyin Isra'ila ne, kuma babu abin da ya dace da su face kisa. Irin wannan bidiyon na nuni ne da cewa yanzu ƙasar Isra'ila ta zama ƙasar shedanu, wato shedanun mutane da hudubar shedan ta yi tasiri a kansu. Mutumin da ke cikin bidiyon mai suna Eliyahu Yosiyan, wanda tsohon sojan ƙasar Isra'ila ne, wanda ke magana da kwatankwacin yadda Yahudawa da kakanninsu suka yi shekara 2000 da suka gabata lokacin da suka gicciye Yesu Almasihu mai ceto, tare da ikirarin cewa sun kashe Yesu Almasihu kuma sun ɗauki alhakin yin haka. Cikin izgili har cewa suke yi, jinin shi na a hannunmu dumu-dumu da 'ya'yanmu, wato jinin Almasihu yana hannunmu dumu-dumu da yaranmu. Waɗanda ba su kalli wannan mummunan bidiyon ba za su iya kallonsa a sashen sada zumunta da sada zumunta na da ke manhajar X da take wato ainihin da suna @realffk. Sannan ya kara da kuma cewa wannan shi kuma sojan ƙasar Isra'ila ne da ya dawo daga zirin Gaza, yana mai murmushi cike da annashuwa yana cewa muna neman jarirai ne mu kashe. Na kashe ƙaramar yarinya yar misalin shekara 12, amma jinjiri nake so in samu daman kashewa. Yana mai cike da alfahari da izgili. Waɗanda ke ganin wannan zancen da aka yi ba gaskiya ba ne, to yana da damar da zai iya ganewa idanunsa, ya jiyar wa kunnensa abinda wannan soja yake faɗa a manhajar X a Real FFK. Idan har mutum na buƙatar ƙarin bayani akan mai dokar shari'ar Ingila ke nufi da cutar zuci ko kuma abin da littafin Bible ke nufi da ruhi mara tsarki, to babu shakka waɗannan mutane guda biyu za su nuna maka me ake nufi, saboda tsabagen ta'addanci da rashin mutunci da suka gada tun daga kakanni da iyaye. Abin bakin ciki a nan shine wannan shine tunanin mafi yawancin Yahudawan Zayonawa, musamman 'yan jam'iyya mai mulkin Isra'ila, jam'iyyar Likud da majalisar dokokin ƙasar, da ma jami'an leƙen asiri na Mossad da Shin Bet da mafi yawancin sojojin Isra'ila suna da mummunan nufi da kuma zauren ra'ayi game da kisan ƙare dangi. Ya ƙara da cewa a yi mana uzuri in ba da wani misali ko kuma misalai akan irin wannan. Ya ƙara da cewa Falasɗina mata da maza da sojojin Isra'ila ke kamawa su yi musu tsirara tare da yi musu fitsari da tozarta su da wulaƙanta su a bainar jama'a. Kai har waɗanda suka mutu ma ba su tsira ba, sojin Isra'ila na wato ainihin bin su har makabarta su wulaƙanta gawarwakinsu tare da cire wasu sassa na jikinsu su aika ƙasar Isra'ila inda ake sayarwa ta kasuwannin bayan fage. A yanzu kuma ba zan yi magana akan irin fyaɗen da sojan ƙasar Isra'ila ke yi wa Falasɗina mata da maza ba, da yadda suke luwaɗi da su da ƙarfin tsiya. Ba kuma zan yi magana akan yadda sojan ƙasar Isra'ila ke amfani da haramtattun makaman phosphorus ba suna kai hari a zirin Gaza tun daga 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2023. Ba kuma zan yi magana akan yadda Yahudawa ke ƙona ƙananan yara ba da waɗannan haramtattun bama-bamai, da yadda waɗanda ba su mutu ba ke fama da matsananciyar azaba kafin su mutu. Na san hakan, saboda haka na ga bidiyon da ke nuna hakan a wajaje daban-daban, sai dai ba zan iya saka waɗannan bidiyoyin ba saboda tsananin rashin imani da ke nunawa ɗan adam a ciki. Mafi yawancin waɗannan bidiyoyin da ake tura min abokina ne mai martaba Abdullahi Abu Sawish, wato jakadan Falastin a Najeriya nake tura min su. Bayan na kalli waɗannan bidiyoyin na yi matuƙar nadama da zubar da hawaye, inda har nake gaya wa jakadan Falastinu cewa ina da yaƙinin duk wasu shaidanu da suka yi ƙaura daga wutar jahannama tabbas sun koma ƙasar Isra'ila ne. Wannan kaɗan ne daga irin rashin imani da zalunci da kisan kiyashi da kisan ƙare dangi da ƙasar Isra'ila ke aikatawa a zirin Gaza. Tabbas abin baƙin ciki ne da kuma rikitarwa. Suna bi tare da kashe mata da ƙananan yara.
Kamar suna kashe kifi a cikin koma, amma duk da haka ƙasashen duniya sun yi shiru suna kallon irin waɗannan rashin mutuncin da rashin adalci na aukuwa ba tare da hukunta kowa ba. Tabbas wannan ba ƙaramin abin bakin ciki ba ne ga bil'adama, inda ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfin soja a duniya ke gallazawa fararen hula azaba waɗanda ba su ji ba su gani ba. Amma duk da irin wannan abin kunya, Yahudawan Zoyanawa sai murna suke, suna ikirarin samun nasara akan mata ƙananan yara da mata da ƙananan yara. Tur da Allah wadai game da irin wannan. Abin da ba su sani ba shine da sannu wannan murnan za ta koma ciki.
Na faɗi haka ne saboda a halin yanzu mutane da yawa sun fara aminta da waɗanda a da can baya suka yi kokonto akan idan har ƙasar Isra'ila ta cancanci 'yancin zama ƙasa ta kanta. Sannan kuma tunanin cewa ya kamata a shafe ƙasar Isra'ila daga bayan ƙasa ya fara samun goyon baya daga miliyoyin mutane. Saboda shirme, hauka da rashin imanin Firayim Minista Netanyahu da irin kishin jini da sojojinsa ke nunawa, haɗi da rashin imanin da suke nunawa ƙarara wajen yi wa Larabawa Gaza kisan gilla da kisan ƙare dangi a idon duniya, ya sa mutane da yawa sun fara tunani irin na Hitler, wanda ya ce babban maganin matsalar Yahudawa shine a shafe su daga duniya baki ɗaya. A lokacin duniya ta yi ca a kan shi, yau gashi Yahudawa sun fito ƙarara suna nuna aniyarsu ta shafe Falasɗina daga doron ƙasa. Wannan ya nuna cewa ƙungiyar da ake gani suna kakkausa harshe kamar irin su Hezbollah da 'yan gwagwarmayar Falasɗina wajen kiran cewa ya kamata a kawar da Isra'ila daga bayan ƙasa suna da hujja da dalili mafi ƙarfi. Bari in nanata. Ni ina da yaƙinin cewa yarjejeniyar Oslo, wacce ta nemi a kafa ƙasashe guda biyu a yankin Falasɗinu, ita ce kawai mafita. Ƙasa ɗaya ta Laraba, ɗaya ta Yahuda. Ban yarda da cewa a shafe Isra'ila daga bayan ƙasa ba. Ban kuma yarda cewa hakan abu ne wanda yake da kyau ba. Amma haƙiƙanin gaskiya, idan aka kalli irin rashin imanin da Yahuda ke aikata a zirin Gaza, hakan na sa in ji ya dace in sauya tunanina. Abu mafi muni ma shine a halin yanzu mafi yawancin mutane na ganin cewa babu wani bambanci tsakanin Yahudawa da Zoyanawa. A tasu fahimtar, duk wani Bayahude maƙiyin Larabawa da Musulunci ne, kai maƙiyin bil'adama ne ma baki ɗaya. Abin baƙin ciki, wannan ita ce irin gudunmawar da Netanyahu ya ba wa ƙasarsa ta Isra'ila. Ya janyo wa jininsa na Yahuda baƙin jini fiye da duk wani shugaba a cikin shekaru na 600 a tarihin Yahudu. Ya ƙara da cewa yi min ɗan uzuri idan yi tsokaci tare da ba da misali irin wannan irin mummunan tunanin mutane da suka zagaye gwamnatin Netanyahu. Kwanaki kaɗan da suka wuce, Sunset Men sun buga wani wato ainihin hasashe da ke bayyana irin kalar mutanen da Netanyahu ya cika gwamnatinsa da su. Sun rubuta cewa Netanyahu na da mutane kala-kala a cikin gwamnatinsa, amma daga cikinsu mutane sun fi fice fiye da sauran. Waɗannan mutane su ne Itamar Ben Gvir, ministan tsaro, da kuma wato ainihin ministan kuɗi na ƙasa. Kafin mu ci gaba, zan so ku san da cewa waɗannan mutane guda biyu, Netanyahu ne da kanshi ya naɗa su a waɗannan mukaman. Itamar Ben Gvir ya aminta da cewa al'adar Yahuda ta tofawa Kiristoci da malamansu yawu al'ada ce mai kyau, bai kuma kamata a hukunta masu yin hakan ba. Yana da yaƙinin cewa Bayahude ya fi duk wani mutum muhimmanci a bayan ƙasa. Ya nuna hakan ne a lokacin da yake cewa ‘yanci na da ni da matata da yarana mu zagaye zirin Gaza a duk lokacin da muke so ya fi duk wani ‘yanci na Larabawa muhimmanci. Shi dai wannan mutumin mai tsatsauran ra'ayi ya yi ƙaurin suna a wajen wato ainihin rataye hoton Baruch Goldstein a bangon gidansa da ofishinsa. Shin ko kun san waye Baruch Goldstein? Baruch Goldstein ba Amurken Bayahude ne ɗan ta'adda da ya kai harin ta'addancin da ya kashe Falasɗina 29 da ke ɗakin ibada a birnin Hebron a shekara ta 1994. Watan Jun ne dai da ya gabata na shekara ta 2023 ya shiga masallacin Kudus, inda ya ayyana cewa Isra'ila ce ke da cikakken iko da zimmar tada kayar baya. An same shi da waɗannan laifukan: tursasawa a kan wariyar launin fata da ƙabilanci, ɓarnata kayan Larabawa, mallakar takardun bogi na ƙungiyoyin ta'addanci, Goyon bayan ta'addanci da 'yan ta'adda. Wannan yana daga cikin laifukan da aka same shi da su. Yanzu dai kun san waye ministan tsaro na Isra'ila, bari kuma ku san wane ne ministan kuɗi. To anan dai zan iya dakatawa, ku biyo mu a ƙarashin jawabi na gaba domin ku ji cikakken tarihin yadda ƙiyayya da kuma wato fasadi yake yaɗuwa daga ƙasar Isra'ila zuwa ƙasar ta Falastinu. Yanzu ku biyo mu a kashi na biyu a cikin bayanin wato Fani Kayode game da ta'addancin da ke wakana a wannan yaƙi da ake da 'yan gwagwarmayan Falasɗina da kuma wato ainihin Isra'ila.